Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tare da ƙwararren dakta, wato Dr. Shu'aib Ra'is Ibrahim daga jami'ar, ko kuma in ce daga asibitin ƙwararru na ƙasa na garin Abuja a tarayyar Najeriya. Yanda ake ta tattaunawa, ko in ce dakta ke ta kawo mana bayanai akan yanda ake dashe na haihuwa. To, za mu ɗora daga inda muka tsaya. To, dakta, barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Salamu alaikum masu sauraro.
Alaikum salam. To, dakta, yanzu za mu ci gaba da jin bayani akan dashen haihuwa, wanda za mu taɓo tambayar ko waɗannan yara da ake samu ta wannan dashe ko suna samun wata matsala sakamakon su sun zo ta wannan hanya.
Na'am. To, wannan tambaya taka tana da matuƙar tasiri. Kamar yadda na fara bayani a farin shirin nan, yarinyar da aka samu haihuwanta na farko a ƙasar Ingila, Louise Brown, yanzu shekarunta ya kai 30 har da wani abu. Ita ma ta girma har ta yi aure har ta haifi ɗiya. To kaga maganan cewa yaran da aka samu ta wannan hanyar za su fito da wani irin sabon halitta daban bai taso ba. Na biyu, a Najeriya nan, yarinyar da aka yi bincike aka gano ita ce aka haife ta, wato Baby Hannatu, na maka bayani, ta gama jami'a, yanzu ma tana ƙoƙarin yin aure.
Haka ne.
Inda suna fitowa da wani damuwa, kaga za a gano nan da nan.
Haka ne.
A Najeriya a yanzu ƙiyasin da muke da shi, muna da yara kusan sama da 150,000 zuwa 200 ko 300 da aka haife su ta wannan hanyar, kuma suna nan suna rayuwarsu, ba wani damuwa game da su. Sannan iyayensu da suka yi cikin ta wannan hanyar dashen haihuwan, mafi yawansu ba su samu wani tawaya a lafiyarsu ba saboda bin wannan hanyar. Sannan akwai wani bayani da zan yi shi kusan a karkace kenan zan ce, saboda me? A ƙasashen da suka ci gaba, idan suka yi dashen mahaifa, ba sa son su samu 'ya'ya a lokaci ɗaya wanda ya wuce ɗa guda ɗaya a cikin mahaifarsu. In suka samu yara guda biyu, aka yi dashen ƙwai guda biyu duk suka kama, to yana tayar musu da hankali. So a wajensu in suka yi dashen mahaifa suka samu nasara, aka samu yara sama da guda ɗaya a mahaifarsu, ya zama wani tawaya ne. Amma mu a nan ƙasar Afirka, akaramakallah, na yi aure misali shekara 12 ba mu samu haihuwa ba. Muka yi dashe, aka ce min matana tana da 'yan uku a ciki. Ai kaga ba ƙaramin murna zan yi ba ko?
Gaskiya ne.
Shekara goma sha wannan da na yi ɗin nan, kaga Allah ya bani uku a lokaci ɗaya, wanda ko da zan haifafa ne a lokaci da ya ba tare da dashe ba, ai kaga na samu yara uku.
Sha biyu.
Ai wani abu ne na jin daɗi game da wannan. Waɗansu har 'yan huɗu sukan samu wajen dashen.
Ikon
Ga mutanen da suka ci gaba kamar ƙasar Turai, irin wannan suna ganin shi wani tawaya ne, amma ga mu 'yan Afirka muna ganin shi wani abun fariya ne, saboda Allah bai bani da wuri ba, na yi dashe ya bani guda uku, ya bani guda biyu, ya bani guda huɗu a lokaci ɗaya. Ai kaga sai san barka, rago ma takwas zan iya yanka musu.
Gaskiya ne. To kuma dakta, to an sassamu irin wannan a nan kenan Afirka?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ana samu.
Kuma lafiya ƙalau?
Lafiyansu ƙalau yaran.
Ikon Allah.
Lafiyansu ƙalau. Kawai abin da ake la'akari da shi shine tunda kaga wani abu ne wanda ya zo sabo-sabo, mutanenmu bai samu karɓuwa sosai ba.
Shi yasa ba ma iya gaya wa wane, wane da wane, yaransu wane, ai dashe suka yi. Saboda ya saɓa wa ƙa'idanmu na aikin likita. In su da bakinsu sun gaya maka dashe ne na samu wannan 'yan biyun nawa.
Sun faɗa. Na'am.
Kaga wannan da bakinsu suka faɗa. Kai ma'aikacin jinya, likita, ba kai ka ba da wannan sirrin ba. To amma ana samun nasarar abin sosai yanzu.
Na'am. Na'am.
Abin da muke ta ƙoƙari shine mu ga yadda za mu rage farashinsa. Kuma yadda za mu yi mu rage farashinsa shine ya zamanto a kowace jiha a samu babban asibiti da ƙwararrun likitoci da suke yin wannan irin ba da lafiya irin wannan na dashe ɗin.
Na'am.
Saboda idan yayi yawa, kaga ba sai ka tashi daga Kano misali, ko daga Maiduguri, ko daga Sokoto, ka tafi Abuja
Na'am. Na'am. Gaskiya.
ka je neman a maka wannan irin wannan treatment ɗin ba. Ko kuma ma daga Maraɗi ka taso ka zo Kano. Idan aka fara a Nijar, kaga mutanen Nijar kuɗin da za su kashe na tafiya da kuɗin da za su kashe na guziri duka ya tashi tunda suna da shi a garinsu.
Na'am.
Sannan magungunan da ake amfani da su ana iya ƙoƙari a ga cewa an fara yin su a cikin ƙasashenmu. Zai sa ba sai an siyo su da kuɗin ƙasashen waje su ƙara musu tsada ba.
Gaskiya yanayin tsada. Haka ne. To Dakta, ma iya cewa su ga iyaye da suka yi wannan dashen, akwai wani adadi da kowace uwa za a iya cewa dole in za a yi mata dashe bai wuce uku ko biyu, ko kuma a'a ba iyaka, za a yi ta yin dashe duk sanda ake buƙata ga waɗanda aka tabbatar da ba su iya ɗaukan ciki ba gaba ɗaya?
To wannan bayani, tambaya taka tana da matuƙar muhimmanci. Na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Na'am.
Mata da mijinta za su zo.
Na'am.
A la'akarinmu da kuma bincikenmu duk da muka yi, samun ciki tsakanin waɗannan ma'aurata zai zama akwai ɗan matsala, ba za su samu cikin ba.
Na'am.
A yi musu dashe, muddin ba a yi musu dashe ba, a yi musu dashe ɗin ta samu ciki.
Na'am.
Idan ta samu ciki ta haihu, sai ka ga samun cikin da ta yi ɗin nan, wancan matsala da muka gano sai ga Allah ya warware ta, ta samu ciki kuma da kanta.
Na'am. Na'am. Ikon Allah, ikon Allah.
Na ga ɗaya, na ga biyu, na ga uku. Nufin Allah ne wannan.
Haka ne.
Amma akwai kuma waɗansu wanda kan bisa bincike
Na'am.
sai sun yi dashe za su samu ciki.
Na'am.
In sun yi dashen haihuwan suka samu cikin suka haihu,
Na'am.
shekaru masu zuwa kuma sai sun sake yin wani dashen.
Wani dashen.
In Allah ya ba su sa'a kuma kaga sun samu cikin sun sake haihuwa.
Sun sake. Na'am.
Waɗansu sukan yi dashen sau uku, waɗansu sukan yi sau huɗu, waɗansu ma sun gwada har sau biyar.
Na'am.
Amma mafi yawan wanda ake ganin su, idan mace ta yi na ɗaya, Allah ya ba ta sa'a ta samu kamar 'yan biyu,
Na'am.
sai kaga tana jan ƙafa kafin ta sake zuwa ta yi. Wata kuma in ta zo ta sake ta samu 'yan biyu, ta samu 'yan huɗu a haihuwa biyu, zai wuya ta sake dawowa, za ta ce a ta haƙura, ya ishe ta haka.
Sai ce ta haƙura. Allah sarki. Na'am.
Za ta ce ya wannan ta. Amma bisa muhimmancin duk bayanin da muke yi, ya ɗan uwa mai sauraron da kallon wannan shiri,
Na'am. Na'am.
idan aka samu wani matsala shekara guda, shekara biyu, shekara 5 da iyalinka ba ta samu ciki ba, garzaya ka je wajen likita.
Na'am.
Likita, ina da iyali amma Allah bai ba mu haihuwa ba, me zan yi? Abin da zai gaya maka shine je ka kawo ruwan izalinka a duba a gani. In aka duba aka ga cewa ba wani damuwa game da shi, Sai a koma binciken iyalinka. Wani kuma ana duba sai a ga a'a, ainihin yanayin rayuwarsa ne ya kamata ya ɗan gyara abinci da yake ci. In ya gyara, sai ka ga kawai wata na gaba an samu abin da ake nema game da mai ɗaki. Wani kuma a'a, za a ce ok, abin da ya fi kamata mu yi shi ne bari mu baka waɗansu magani da zai taimaka ma ƙwan halittanka da ke cikin ruwan izalinka. Ana baka, kafin ka ce me wannan, mai ɗaki ta samu haihuwa. Amma idan baka zo an yi wannan binciken ba, ta ya za a yi a sani? Wani kuma ainihin maratayansa da suke tsakanin cinyoyinsa su ne suke da damuwa. Au an haife shi ba su sauko ƙasa ba. In aka sauko da su ƙasa, za su fara aikin da ya kamata su yi. Au kuma yana yaro ya samu wani ciwo da muke kiran shi ciwon hangun. Mu dai a Hausar garinmu hangun muke kiran shi, ban san ko a Hausar garinku me kuke kiran shi ba.
La, dakta, ban ma gane shi ba.
Hangun. Za ka ga muƙamuƙin yaro ya kumbura. Yana ya ɗan ƙarami, shekara 5, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 7, muƙamuƙinsa nan ya kumbura. Bayan 'yan kwanaki ya koma ya sace. To in aka samu matsala, wannan ciwon hangun ɗin bai tsaya a nan muƙamuƙi ba, har ya je ya kama maratayan yaron. To wannan ciwon hangun ɗin yana kashe duk ƙwan halitta mafi yawa na maratayan na namiji. In ya girma sai ka ga yana da damuwa. Kuma mukan gane wanda ƙwan wajen maratayansa suna da matsala shine za ka ga bai cika samun gashi na gemu ba. Za a ga fuskar shi swell swell koyaushe. In dai ba aski yake yi ba, don kar mai kallo na ya zaci.
Ko shi ne Ko shi ake kira shajiri a Hausa, wadda gaba ɗaya duk da ga Malam Umar a kusa da mu.
To, ba yi da gemu na.
Ba gemu kwata-kwata.
Kwata-kwata shi baya aski, ba yi da gemu. Kuma ka ga siffar shi dai ba ta yi kama da siffa ta namiji, yana da damtse, yana da wannan irin nama a kafaɗansa ba. Ko kuma muryarsa za ta zamanto kamar ta dai na mace haka.
Kamar na mace haka.
Ko kuma yana da mama, ƙirjinsa maman shi yana girma. To duk waɗannan suna nuna mana cewa watakila maratayansa ba sa aiki.
Subhanallah.
In bai zo asibiti an duba ba, ta ya za a sani?
Gaskiya ne.
Wani kuma a'a, wajen da ƙwan halittar nasa zai fito daga maratayan nasa ne ya shiga ruwan izalinsa ya zama ya toshe. Akan iya aiki a buɗe. Duk da dai ba a cika samun nasara ba. Ko kuma a je maratayan a cire ƙwan halittan a yi amfani da shi wajen dashen mahaifan. In aka cire ƙwan mai ɗakinsa, sai a haɗa a wajen, sai ga kawai Allah ya bada haihuwa.
Ya bada.
Wanda in ba a yi wannan dashen ba, zai zamanto da ɗan wuya har ya samu mai ɗakinsa ta samu ciki. Saboda ƙwan halittansa daga maratayansa ba sa iya fita su shiga hanyar da za su wuce su sadu da ruwan izali. Ya zamanto a ruwan izali akwai ƙwan halitta. Sai ga an duba ƙwan halittan, ga ƙwan halittan ya ga ruwan izalin ya fito, amma ba ƙwan halitta a ciki.
Subhanallah.
Waɗansu kuma tun suna yara ko wajen buga bol, a buga musu bol a wajen maratayansu, wajen ya fashe, ba a lura ba, sai ya zamanto sun daina aiki.
Subhanallah.
Waɗansu kuma a'a, ainihin maratayan ne sukan murɗe su juye, jijiyar da take kai musu jini ta toshe, sai su mutu. Sai ka ga maratayan sun zama ƙanana. Mai sauraro, ka duba maratayanka idan har kana da iyali kuna samun matsalan samun haihuwa. Idan ka ga maratayanka sun yi ƙanana, maza ka garzayo asibiti a duba a gani.
Gaskiya ne.
Waɗansu kuma abin takaici, za su iya samun ciwon sanyi. In suka samu ciwon sanyi sai ya toshe Bututun da yake kai ƙwan halitta ya shiga cikin ruwan izali, kamar su gonorrhea haka, su chlamydia, ciwuwuka ne na sanyi wanda suke toshe bututun da yake tasowa daga maratayin zuwa ya shiga wajen da ruwan izali zai fita. Sai ka ga suna da ƙwan halittan a maratayensu, amma ba hanyar da za su bi saboda ciwon sanyi ya toshe. To irin wannan in mun gano, mukan je maratayin ne mu zuƙo ƙwan halittan daga jikinsu, a yi dashen mahaifan da su, sai ka ga mai ɗakinsu ta samu ciki. Waɗansu kuma matan ainihin ƙofar bakin mahaifarsu ne yake a toshe. In muka buɗe ƙofar bakin mahaifan, watan gobe in an yi wannan watan, watan gobe kawai sai dai a ga uwar gida ta fara amai. Abin da ake nema ya samu.
Ya samu.
Wanda in ba zo a yi kai bincike ba, ina za a gane meye matsala?
Gaskiya ne. To dakta, a yanayin wannan dashe na haihuwa da ake yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wani ɓangare ne kuka fi samun matsala ko kuma suka ƙi karɓan wannan abin?
A shashin ƙasar Hausa gaskiya.
Subhanallah.
Saboda suna ƙyamar abin.
Kusan mutanenmu.
An yadda Allah Ubangiji ya gaya mana akwai wanda ya halitta za su haifi 'ya'ya mata.
Haka ne.
Akwai wanda ya halitta za su haifi 'ya'ya maza.
Haka.
Akwai wanda ya halitta za su haifi 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Akwai wanda kuma ya halitta ba za su ma aihu ba.
Gaskiya ne.
To amma kai a matsayinka na mutum, tunda Allah Ubangiji ya fayyace mana ilimi na bincike, ka zo mana ya yi binciken a ce a'a, akaramakallahu malam, gaskiya ba ka da ƙwan halitta. Kaga ka faɗa wancan ajin na wanda Allah ya nufa ba za su haihu ba. Tunda akwai su Gaba ɗaya ba maganan haihuwa.
Ya zama gaba ɗaya babu. Subhanallah. Su ba wani abu da za a iya musu
Ba wani abu da za a iya musu wanda shari'a ta yadda da shi. Ko kuma ke uwar gida, 'yar uwa, a miki bincike a gani cewa a'a, Allah bai halicce ki da mahaifa ba gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To kin ga a dai wannan a yanzu ba wani abu da za a iya miki a miki mahaifa.
To dakta, me ake cewa dashen mahaifa?
Wannan wani abu ne daban shi kuma.
Na'am. Ana da can mahaifa ake ɗauko ake dasa ta.
Ita ake ɗaukowa a dasa.
Na'am, na'am.
Amma wannan abun kimiyyarsa har yanzu ana kan bincikenta ne.
Na'am, ba a fara shi ba.
Ba a ma fara shi a nan Najeriya ba. A dukkan ma Afirka, ƙasar Afirka ta Kudu ne kawai take ƙoƙarin yi. Sai kuma asibiti ɗaya ko biyu da na ji suna gwadawa a Misira. Abu ne wanda yake matuƙar buƙatar ƙwaƙwa na bincike na likita da kuma tsayawa a yi awa 12 ana operation, a cire mahaifa daga wajen wata a zo a dasa mu wanda ba ta da shi. Amma wannan ba shi ne maudu'in ba. Mu da maudu'in da muke magana shine dashen haihuwa, wato a taƙaice IVF a turanci kenan.
Haka ne.
Na'am.
To dakta, ka koro bayani akan irin mutane da Allah ya ƙaddara za su iya haihuwa da kuma irin waɗanda ma ba za su iya haihuwa gaba ɗaya ba. To dakta, kenan a binciken kimiyya ya ƙara tabbatar da irin mutanen da koda sun je asibiti neman shawara za a iya gwada su gaba ɗaya a ga ba wani abu na haihuwa a tattare da su.
Ƙwarai, akwai su. Akwai matan da Allah yake halittansu, ainihin jakan da ƙwan halittansu yake a cikin mararsu babu shi. To kaga wannan ba wani abin da za a iya musu na cewa a shari'ance su samu ciki. Abin da yasa nake magana a shari'ance shine ba na son kawo abubuwan da suke kawo cece kuce a abin. Muna magana ne a shari'ance. Tunda a shari'ance Musulunci ya yarda da shan mahaifa, amin, da shan halitta da za a yi, da shan haihuwa da za a yi, ƙwan namiji da ƙwan matashi.
Da ƙwan matashi kuma a cikin matar tashi.
Yawwa, kuma a cikin mahaifar matashi.
Matar tashi, gaskiya ne.
Wannan ba wani maganan cece kuce game da shi. Kuma abin da muke ƙoƙarin fayyace wa mutane shine A duba abin da ya fi maslaha a bi shi, abin da duk zai jawo cece kuce a
A haƙura da shi. Hakan. To dakta, mukan ji ko kuma muna ganin ƙungiyoyi suna tallafi akan wasu cututtuka, wasu abubuwa dai da ya shafi lafiyar ɗan adam. To dakta, ku kuna da irin wannan a wannan ɓangaren naku na dashen haihuwa, akwai su masu tallafi, masu taimakawa?
A dai ƙasan nan dai da kuma shashin Afirka ba mu da wannan.
Ikon Allah.
Amma a ƙasar Turawa, duk da su ba su ba wa haihuwa wani muhimmanci ba, tunda kaga Bature ɗan Ingila da matarsa za su zauna, daga shi sai matarsa sai karensu.
A rayuwa haka.
Su ma rubuta cewa duk abin da ya faru da su sun bar duniya mallakin karen ne. To su a ƙasashensu suna tallafawa mutanensu, suna musu wannan dashen kyauta.
Ikon Allah.
In dai mace tana so, 'yar Ingila ko 'yar Amerika ko waɗansu ƙasashe na Turai misali, in dai tana son dashe, gwamnatinsu za ta tallafa musu. Amma mu a Afirka sai dai kawai muna kiran masu hannu da shuni su duba su gani, su kawo tallafi. Ba mu ce su kawo dukiyoyinsu a sai magani ba, su zo su kafa ƙungiyoyi, cibiyoyi kai, ba ƙungiya ba, cibiyoyi da za a riƙa wannan treatment ɗin. Zai iya zamo musu Malam Garba da Malama Talatu su zo su buƙaci dashen, a samu nasara, su haifi Muhammad. Kullum ya yi sujada ga Allah, kana da lada kai ma, saboda ka kawo tallafi an kafa wannan cibiyar, wanda in ba sun zo wannan cibiyar ba, ba za su samu ba. Kuma zai jawo kuɗin da ake kashewa wajen yin dashen haihuwan ya zama ya yi ƙasa idan masu hannu da shuni na cikin mutanenmu suka zo suka tallafa ma wannan abu.
To Dakta, ai kai kamata ka fara wannan ƙoƙarin tallata ita wannan cibiya a samar da ita, saboda akwai wanda yana so ya haihu ɗin, yana son ɗa, amma kuma ya rasa kuɗin da za a je a yi wannan dashe. Kuma gashi dakta ya zo asibiti an tabbatar mishi cewa Yana buƙatar wannan dashe.
yana buƙata.
To gaskiya dakta, ya kamata ka fara wannan ƙoƙari.
Akwai mutane da in aka yi musu magana gaskiya suna tallafawa, amma dai ba wai kowa ne za su yi ba, saboda kaga shi rashin haihuwa ba a la'akari da shi a matsayin wata cuta wanda za ta jawo mutum ya bar duniya.
Ba kowa
Amma a yanzu Hukumar Lafiya ta Duniya ta fayyace cewa duk mutumi da iyalinsa da ba su haihu ba suna tare da wata cuta ta rashin haihuwa, wanda shekarun baya ba haka yake ba. To zuwa gaba muna sa ran gwamnati ma in ta gama maganan malaria da sauran mace-macen mata masu ciki, za ta zo ta duba wannan ma, saboda matar duk da bata haihu ba, mijin duk da yana da iyali bayi da ɗa, gaskiya rayuwarsa tana cikin wani kunci, sai dai idan yana da imani. Duk lokacin da ya ga yara ko duk lokacin da ta ga yara, wani abu zai sosu a zuciyanta.
Gaskiya ne. Kuma musamman dakta, mu a ƙasar Hausa ina yawan gani a su fina-finanmu da kuma wasu abin duk da dai ba na gani da idona ba ne, amma na san ana yi, a dinga goranta wa mata cewar kin ƙi ki haihu, irin dangi haka dai kaga ana ta sa'insa maganganu iri-iri, wanda kuma ba abu ne da mutum zai wa kanshi ba. To kuma dakta, a daidai wannan lokaci ana nuna mun hannu cewar lokacin shirin nan ya ƙare. To dakta, za mu nannaɗe tabarmar shirin a nan ba kuma tare da mun gama waɗannan bayanai ba, ko in ce waɗannan abubuwa da ka zo mana da su. To sai dai ko zuwa sati mai zuwa insha Allahu ma ƙarasa jin wasu ɓangarori na wannan dashen haihuwa ɗin. To dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin, na gode da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 domin ci gaba da kallon wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, hamma da nishaɗantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.